Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya kirawo taron gaggawa a jihar don gaya al'ummar jihar Kaduna halin da ake a ciki game da batun tallafin da gwamnatin tarayya ta baiwa gwamnatocin jihohi da manufar rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Gwamna Uba Sani ya ce ya kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin mataimakiyarsa Hajiya Hadiza Balaraba Sabuwa don jagoranta yadda za a raba rabon tallafin da al'umman jihar Kaduna na naira biliyan 2 na kasan farko da ya fara shigowa asusun gwamnatin jihar Kaduna daga gwamnatin tarayya. Ya ce tuni sun shirya zama da shugabannin al'umma da wakilan al'umma da ma'aikatan gwamnati da na 'yan kasuwa da manoma da malamai da kuma shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta yadda za a tsara rabon.
Kuma kasafin wannan kuɗi na biliyan 2, in aka duba, za mu kashe kamar biliyan 1 da miliyan 935.
Gwamna Uba Sani ya ce kashin farko na kuɗaɗen da suka shigo hannunsu za su sayi shinkafa buhuna 43,000 waɗanda mutane miliyan 1.50 na al'ummar jihar Kaduna za su amfana. Kuma ya ce za su yi la'akari da talaka da gajiyayyu wajen bayar da tallafin. Gwamna Uba Sani ya ce za su kalli ɓangarori daban-daban, musamman ɓangaren sufurin jiragen ƙasa wanda aka yi watsi da shi, kamar wanda yake tasowa daga Zaria zuwa jihar Kaduna ya tsallaka kuma Kafancan. Har ila yau ya ce akwai motoci da za a siyo tare da haɗa hannu da shugabannin sufuri don ganin yadda za a tausaya wa al'umma, musamman a ɓangaren sufuri. Daga jihar Kaduna, Shaibu Abdullahi, Demokradiyya TV.